Allah ya warware musu damuwoyinsu. Waɗanda suke cikin gidajen haya, Allah ya mallaka musu nasu. Waɗanda ba su da mata, Allah ya ba su nagari. Waɗanda ba su da maza, Allah ya ba su nagari. Wannan darasi shine darasi na 117. Yau rana ta 9 ga watan Muharram. A irin wannan rana, duk wanda ke yawo a cikin gari zai ga akwai bayin Allah da suke taya shi tattaki. Illa iyaka zai ga bambanci tsakaninsa da su shine mafi yawancinsu suna sa kala ɗaya na kaya, wato baƙaƙen kaya, saboda suna cikin tsananin damuwa da tashin hankalin kashe Sayyidina Hussein ɗan Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Su lissafin su kenan. Kasan hankali yakan yi kaɗan, yakan zamto daidai, kuma yakan yi yawa. To su tun daga 1 ga watan Muharram har sai sun je har kwana 40. Jiya a mai sunan unguwan Jan Ruwa, can wajen Tafawa Balewa Estate, na gansu har da kukan gaske. Na rasa ma ya aka yi hawaye yake zuwa. To mu ko ranar wucewan, wato ranar rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan ya zagayo, mutum ba da kuka zai ba, saboda Annabi ya faɗa mana innal mayyita la yu'azzabu bi buka'i ahlihi alaihi. Ba kuka shine ke nuna kana cikin baƙin ciki na mutuwa da aka maka ba. A'a, in dai da gaske kana son wanda kake so kuma ya mutu, to abin da ya kamata shine ka mishi me? Ka mishi addu'a. To mu dai muna yi wa Sayyidina Hussein addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya yarda da shi. To irin wannan rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu azumin gobe. Azumin gobe. Me yasa ake cewa Tasu'a da Ashura? Bari mu ɗan yi a gurguje kafin mu shiga karatunmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumin Ashura, kuma yana kwaɗaitar da mutane su yi wannan azumin. Yaushe ne Ashara? Gobe ko? Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, cewa ban taɓa ganin Annabi yana haba-haba, yana Allah Allah ya yi wani azumi ba kamar azumin Ashura. Ya ce ban taɓa ganin shi yana wannan ba kamar wannan azumi. Al-Imam Bukhari shi ya rawaito hadisin. Kuma Abu Qatada ya rawaito cewa Annabi sallama ya faɗa cewa azumin Ashura wannan ranan kawai yana kankare, in mutum ya dace, yana kankare zunubin shekaran da ya gabata. Hadisin yana cikin Muslim. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a yi azumin Ashura, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ai wannan rana ai Yahudawa da Yahudu da Nasara suna girmama wannan rana. Sai Annabi ya ce, to in Allah ya kai mu baɗi zan yi azumin, wato zan yi azumin Tasu'a, dan yi ranan kafin ita. Abdullahi ɗan Abbas ya ce Annabi sallama kuma bai kai wannan ranan ba Allah ya ɗauki ransa. Kaga Annabi bai samu yayi irin na yau ba, amma dai yayi buri, sai dai kwanaki ba su kai shi ba. Hikima na yin azumin taran shine a saba wa Yahudawa. Addinin Musulunci yana so kullum ka zamto kana saba musu, sai dai abin da ba makawa an yi daidai. Na biyu, in an samu matsala wajen ganin wata, kai dai insha Allah ta'ala ka buge ɗaya. Na uku, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yana cewa yana da wannan azumi yana da mataki mataki. Yace mataki na farko, yan first class su ne masu yin 9, 10 kuma su yi 11. Sai yan second class ofa mu kenan, su ne masu yin yau kuma su yi gobe, amma Juma'a to wala Allah akwai walima. Sai kuma mutum na uku shine wanda zai yi iya azumin Ashura. Iya azumin Ashura shi ma yana da cikakken ladansa, shine ainihin ranar da ake hari na gobe kenan. Azumin nan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Saboda haka ko yanzu ne idan baka ci komai ba, ka san baka ci komai ba, kana da dama ka zarce. Ba sai ka kwana da niyyan cewa gobe za ka yi ba. In yanzu haka ka fito kuma ka ji cewa a ranka za ka iya, to za ka iya ta miƙe. Saboda haka da aka ce yana kankare zunubi, abin da dan mana gyara a kai shine zunuban nan banda shirka, banda kaba'ir, sagha'ir zunub ne. In ka ji an ce kaza kaza gufira lahu ma taqaddama min zambihi, to galiban ƙananun zunubai ne, amma manyan sai ka zauna ka musu tuba na musamman, sai Allah ya ji kanka ya gafarta maka. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon azumtan wannan ranaku.
Allah Ubangiji in mun yi azumin ya sa mun yi karɓaɓɓe. Yau za mu tashi aya fa mai zafi a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Aya ta nawa? Aya ta 48. Faɗin Allah ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kana jin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ka san sun zo sau biyu aiko? Da wannan da kuma ɗayan, kuma dukansu a cikin Suratul Nisa'i. Wasu malaman tafsiri suka ce Allah madaukakin sarki ya sauke wannan aya ne saboda Wahshi. Jiya jiya muka faɗi sunan shi, Wahshi ibn Harb. Waye shi? Wanda ya kashe Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib ko? Wasu malamai suka ce ta sauka ne kan shi da shi da abokansa. Lokacin da ya kashe Sayyidina Hamza, sai ya zamto ya zo, wato kashe shin nan shine ake ganin fansansa. Ka kashe Hamza ka fanshi kanka, tunda shi bawa ne, Wahshi bawa ne. To in ka kashe Sayyidina Hamza, yarjejeniyansu da Hindu shine gashi gashi, daga cikin yarjejeniyan shine zaka fanshi kanka ta hanyar kaso Sayyidina Hamza. Sai ya zamto ya kashe Sayyidina Hamzan kuma ba a cika mishi alƙawarinsa ba. Ka san dama haka ne, abin da aka fi zato kenan daga kafiri, ba ce ba zai cika alƙawari ba. In ya cika to yayi hali ne na musulmai, amma ainihi kafirci babu cika alƙawari, tunda bai cika wa Allah alƙawarinsa ba. Lokacin da ya zo garin Makka sai ya zamto ya yi nadama na abin da ya yi. Da ya yi tsananin nadama shi da abokan sannan, sai suka rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wasiƙa cewa ya Rasulallah, mun yi nadama kan abin da muka aikata, kuma mu dai gaskiya muna garin Makka mun ji kana karanta wata aya wadda ya sa ba za mu iya kawo kanmu mu shiga addinin musulunci ba. Wata aya ce? Ya ce faɗin Allah, wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznuna. Kun ga laifuka guda uku nan? Ba sa kashe, ba sa kiran wani wadda ba Allah ba, kuma ba sa kashe rai wadda haƙƙin kashe shi bai hau kansa ba, kuma ba sa zina. To su ne Allah zai gafarta musu cikin gaggawa. Sai suka ce tab, ya Rasulullah, muna ji ka karanta haka, mu mun san mun yi shirka, kuma mun yi kashe rai ba da haƙƙi ba, kuma mun yi zina, saboda haka mun san kawai ba ma cikin wannan aya. Suka ce wallahi ba don wannan aya ba da mun zo mun maka biyayya. Sai Allah madaukakin sarki ya sauke illa man taba wa amana ko wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Kai malam, bonus kenan. In kai zunubi, kai zunubi, ka cika cikinka da zunubi, ka ƙoshi, ba za a ce da a watsar da zunubin ba, a'a, zunubin da a ƙirga a matsayin lada fa. In ba Allah ba waye? Kai, Allah ya gafarta mana. Yana jin haka kawai sai ya tura wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to wannan al'amari fa mai girma ne. Duk da haka fa ya ce mu mun yi waɗannan ababe, amma sai ga sharaɗi na cewa illa man taba wa amana wa amila salihan. Ya ce to mu dai mun san muna tsoron kar mu zo mu shiga musulunci mu zo mu gagara yin aiki na ƙwarai. Ka ji wani sharaɗi. Sai Annabi sallama sai ya ce mishi ai inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sai aka ba su wannan, sai suka ce a'a, har yanzu dai mu muna tsoron kar mu zamto cikin wadda ma duna zalika liman yasha'u, mu zamto liman lam yasha. Tunda liman yasha'u ne, sai wadda Allah ya so. To in aka tsame mu daga cikin wanda ya so, kaga har yanzu muna cikin halin ha'ula'i. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka sake sauke masa. Allah yana son su musulunta. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ba a tsaya a nan ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Suna jin wannan, kaji aya mai daɗi. Kawai sai suka aiko sako wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga sunan a hanya. Suka zo garin Madina, suka zo suka karɓi addinin musulunci. Suna karɓa sai Annabi sallama ya ce wa Wahshi, ba ni labarin ya ka kashe Hamza. Ya ce ina juyawa da doguwar mashina, ina neman sa, yana kashe kafirai, ya kashe wannan, ya kashe wannan, har ya faɗa mai sunan kafiri na ƙarshe da Sayyidina Hamza ya kashe. Ya ce ni tun da na zo filin ba damuwa na ma kar a kashe ni ba, Damuwa ta kawai in kashe Hamza saboda in fanshi kaina. Yace da na juya ina seta Hamza, ba gaba da gaba ba, ina ɗago kai kawai na cakka mishi wannan mashi. Yace ban tsaya a nan ba, sai da na zo na farke ƙirjinsa, na ciro zuciyan shi, na bata ta datsa, ta tofa mishi yawo. Annabi yana ji ya kau da kai, yana kau da kai sai ce wai hak ghayyaba Allahu wajhaka anni. Yace tir da kai, Allah ya batar da fiskanka kan ganina. Tun daga lokacin Wahshi ya musulunta, ya karɓi musulunci, amma daga lokacin sai ya tafi garin Sham, bai dawo ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. To kaga ashe akwai girman al'amari. Wannan fa a duniya kenan. Ya mutum dai fuskanci Allah ta'ala idan ya kashe wani mumini? Don Allah a ce waɗanda suka kashe mana Malam Ja'far da waɗanda suka kashe mana Albani da sauran malamanmu, a ce ido da ido musulmai ne, ya za su fuskanci Allah ta'ala? Yanzu haka akwai wani shi babban harin sai ya kashe wani malami ko ya kashe wani musulmi. Ya Allah ka kame hannayenmu, Allah ka raba mu da mummunan kaddara, ya Allah ka sa ko kadangare kada mu taka mu kashe. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya yi shirka ga Allah, kaga kenan inna Allah yaghfiru, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah baya gafara idan aka mishi shirka, wato in mutum ya mutu yana shirka. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, duk wanda yake yayi wani aiki ba shirka ba, Allah yana gafarta masa. Wa man yushrik billahi, duk wanda shirka Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara isman azima, haƙiƙa ya zo da zunubi, ya zo da babban laifi, kuma laifi mai matuƙar girma. Ina da tambaya, Allah ya sa in samu amsar a nan. Ka san shi bautar Allah, ita bautar Allah Tabaraka wa ta'ala kowa yana yin ta nan, amma don Allah wanda ya sani ya faɗa mana amsa. Shin wannan tsananin bautar Allah da muke yi, muna yi ne don kwaɗayin aljanna ko don tsoron wuta? A'a, ai dole ka ɗauki ɗaya. Gaskiya da gaskiya, gaskiya da gaskiya, tsananin kwaɗayinka ga aljanna ne yasa kake bautar Allah, ko kuma tsananin tsoronka ga wuta? To ina so mu sa wa kanmu aƙida ta gaskiya. Aƙidar nan ita ce, ba don tsoron wuta ba, ba don kwaɗayin aljanna ba, sai don shi Allah dama ya kamata a bauta masa. In ka yi haka, to ba ma labarin wutan ma haramun ne a gare ta ci jikinka. In ka yi haka, aljanna kuma wajibi ne a gare ta ta jawo ka, saboda da a sa magana tsis. Me magana tsis? Magnet, wadda zai dinga jawo mutum ko da ya kama hanyar wuta, idan ya zamto yana bautar Allah don shi Allah ya kamata a bauta mishi, to wallahi wannan magnatis din zai jawo mutum cikin gidan aljanna wa in aba. Saboda haka in zaka bauta wa Allah, kar ka bauta wa Allah wai don Allah Maɗaukakin sarki yana da wuta ko yana da aljanna, ba shi ba ne. Ba kana yi don a saka maka ba ne. A'a, rahamar Allah ce take kai mutum aljanna, take tsiratar da shi daga wuta, ba tsananin aikin mu ba. Saboda haka in za mu yi bautar Allah, mu yi bautar Allah saboda me? Saboda tsananin cancantarsa. An gane? Jayyid. Kun san akwai labarin malam mai kankana. An je ana ƙwallo, sai aka raba ko mutum 10, kowa ya samu wajensa, tun daga 2, 3, 4, 5 har zuwa 10, 11, kowa ya tsaya a position ɗinsa. Sai ya zamto ana neman gola. Wa ya kamata ya kama gola? Wannan ya ce ni dai na fi iya defender, wannan ya ce ni dai striker, wannan ya ce ni kaza, ni kaza. Kowa ya faɗi wajensa, aka ajiye su, aka rasa gola. Da aka rasa gola, sai suka yi shawari a gidan, suka ce, ah, to ina wannan wane mai wanda ake jefo mishi kankana, ko yaya ka jefo, ko daga saman mota ne in ka jefo, ko jefowa ka yi zai cafke. Tunda in kankana ya faɗi ai shikenan, expired. Da Allah wanda ke cafke kankana tun tarihi shekara 20 yana cafke kankana bai taɓa mistake ba, kana zaton cewa da a jefa ƙwallo bai kame ita ba? Haba malam, lami lafiya aka je aka ɗauko shi, aka sa shi. Duk yadda aka yi shot, Yan ana jefowa kawai yet sai kama sai soka a raga. To ya saba in ya zo yana riƙe kankanan ne da Allah. Dama ana jefo kankana da ya wurga sai ya jira wata. Ha, aka ce kai da Allah ba haka ba ne. Aka sake tsayawa, aka zo ƙwallo na biyu. Yan yan yet ya soka. Ya man shi ya saba haka yana ma yake yi. In dai kankana ya zo, to in Allah dai kama ya cafke ya ajiye da jeran da komai. Inda ma ba matsalan nan yake wurgawa. Shi ne aka ce kai ai ina mai kama kankana ba gola ya iya ba. To shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala mafi girman zunubi kenan, wadda idan mutum ya tsallake shi to ana kyautata mishi zato. Allah ya kira shi da suna mafi girman zalunci, inna shirka la zulmun azim. Ya ce bai zai gafarta wa wanda ya mutu yana yi ba, saboda tun a duniya kawai min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Tun daga duniya yadda aka ce Abubakar fil janna, haka Allah madaukakin sarki ya ce Abu Talib fil nari. Komi yayi banda kawai addinin ne da ya zamto yana shirka, komi yayi. Na uku, Allah ya ce shirka yana rusa aiki. Kawai wa man yushrik billahi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah da ya jiro manzannin nan da annabawan nan ya ce wallahi da za su yi shirka da duka sun tafi, da ya rusa musu ayyukansu. To shirka ɗaya yakan rusa aiki. Sannan shirka, Annabi sallallahu alaihi Allah ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ya ce mishi la'in ashrakta la yahbatanna amaluka. Kuma shirka shine kawai abin da ke tabbatar da tabbatuwar mutum a cikin wuta. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Kuma duk annabawan Allah da manzanni idan suka zo abin da suke kira zuwa gare shi ne tauhidi da nisantan shirka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ya manzon Allah, wani zunubi ne yafi girma? Sai Annabi sallama ya ce ka sanya wa Allah kishiya bayan shi ya halicce ka. Allah ya gafarta mana. To shirka mun yi zaton wani abu ne wanda yawancin mu ba ma yi, wallahi akwai masu yi ba su ma san suna yi. Shirka, me yasa Allah ya ƙi shirka? Saboda yana da fiskoki daban-daban. Kiran mamata, ka je kan kabari ko mutum ya riga ya rasu, baka ma je kan kabarinsa ba, amma kana yawa ne, kana ya Husaini, wallahi shirka ce. Kuma duk wanda ya yi shakkan cewa wanda yake faɗan wannan da neman don neman taimako mushriki ne, to shi ma baran faɗa ba. Yanka don wani Allah shirka ce, shirka ce. Malam, ku karanta Kitabut Tauhid, in kuka gama karanta ku sake karanta Kitabut Tauhid. Na uku, bakace don wani Allah ko ga wani Allah, wannan ma bai shirka ce. Na huɗu, yin sujjada ma wani Allah don Allah, ana yi ko ba yi? Shirka ce, kuma mafi girman shirka. Huɗu ko? Na biyar, yin ɗawafi a kabari don neman kusanci ko kuma bauta ga wannan masu kabarin, ko baka faɗa ba ko ka ce kawai kai kana yi ne kawai saboda girmamawa, shirka ce. Na shida, ji wa ranka, baka ma faɗa ba, ka ji wa ranka cewa akwai wanda ya san gaibu ba Allah ba, shirka ce, ko baka faɗa ba. Na bakwai, ka ji a ranka cewa akwai wani mai juya al'amura wadda ba Allah ba, wallahi shirka ce. Akwai mai cutarwa ko mai amfanarwa wadda ba Allah ba, shirka ce, shirka ce. Wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih. Annabi Ibrahim, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in an je filin alkiyama, yanzu ba akwai masu Jesus Christ ba? Sai Allah ya tada su, ya tada shi, ya ce a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Sai ce subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu Faqad alimta. Kaga Allah ya sani. To tunda shi ya barranta, wallahi Inyasi idan ya tashi ya ce id tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, ya ce Allah in ni na ɗaura su a kai suna gausi. Abdulkadir ya ce in ni na ɗaura su a kai suna Abdulkadiri. Tijjani ya ce in ni na ɗaura su a kai suna Tijjani. Allah ka sani, wallahi shikenan sun halaka. In kuma shi ya ɗaura su akan ku kira ni, kuma suka kira shin, to fa matsalar ita ce da shi da su duka sun halaka. Bara a ce a tun da kai a Allah ya turo ɗan saƙo na gaskiya kuma ka ƙi ka amsa, ka ce kai ga wadda kake so. Nau'i na shirka na biyu shine ƙananun shirka, yin abu ba don Allah ba, ko maƙalƙala sababi zalla akan dogaro ga Allah. Kai ka ji kawai dogaro ga Allah ya kasa, sababin shine dalili. A'a, da ka yi fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai in abu in ka fita kasuwa, ka ya san cewa in Allah ya yarda za a zo a yi ciniki. To in aka turo maka mutum ya zo ya siya kayanka, kar ka yi tsammanin tsananin kayan ko kuma buɗe shagon da kai shine dalilin cinikin. Allah shine mai turowa, amma shi ya ban dama in fita. To in ka sa wa ranka cewa wai kawai dalilin cinikin shine buɗe shagon, to ka kwafsa zalla. Na uku shine rantsuwa da wani Allah. Ka ce na rantse da Alƙur'ani ma ƙaramar shirka ce. Irin Alƙur'an da muke cewa ko? Ka ce na rantse da Annabi Muhammad ƙaramar shirka ce. Ka ce na rantse da ɗakin Ka'aba shirka ce. Sai dai ka ce na rantse da Ubangijin Annabi Muhammad, na rantse da Ubangijin ɗakin Ka'aba, na rantse da mafaɗin Alƙur'ani. Amma in ka zo ka rantse da wani abu wadda ba Allah ba, kai ya tabbata cewa yana nan a cikin littattafanmu nan. In ka zo rantsuwa, to ka rantse da Allah akan ƙarya ya fi sauƙin zunubi akan ka rantse da wani Allah akan gaskiya. Ba mu gane ba. Ka rantse da Allah akan ƙarya ya fi sauƙi akan ka rantse da wani Allah akan me? Gaskiya. Ko da gaskiyanka in ka rantse da wani Allah, zunubin ya fi girma. Malamin nahawu yana zaune da ɗalibinsa. Ɗalibi ya gama karatu. Ka san darasin da muka yi da ku na cewa ma ko in ta zo bayan harful jarri, min wa ila wa ala wa an wa fi wal ba'u wal lam. Idan ka zo da ma a bayansu, to za ka share alif ɗin ma ɗin sai dawo ma. Kaman an da ma, ba za ka ce amma ba, sai ka ce amma ya tasa'aluna. Ko kaman bima, ba za ka ce bima ba, sai dai ka ce bima. Kaman lima, sai dai ka ce lima. Mun yi ko? To sai ya zo wajen malaminsa ya ce, ya ustazi, akmaltu wa anhaitu dirasata fa bima tusini. Na gama karatu, da me zaka min wasiya? Sai ya ce bima tusini. Sai ce usika bi taqwallahi azza wa jalla wa bi hazfil alifi fi bima. Yace ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah, sannan ka share alif a jikin ma. Ko ya gama karatun nahawu ne a haka? Kaga ashe karatu da sauƙi da saura. To in da ka yi rantsuwa kai kuskura ka rantse da wani Allah, to ka tafi. Allah ka gafarta mana. Bambancin da ke tsakanin shirka babba da ƙarama kawai ita ce, ita shirka ƙarama ba ta fitar da mutum daga musulunci, babban zunubi ne. Ba ta rusa ayyuka gaba ɗaya kamar yadda muka ambata. Ba ta wato mai yinta yana ƙarƙashin ikon Allah, in ya ga dama ya gafarta masa, in ya ga dama kuma ya azabtar da shi. Amma shirka babba tana fitar da mutum daga musulunci, tana rusa ayyukan mutum, tana tabbatar da shi ya dawwama a cikin wutan jahannama. Allah ka kare mu da ƙaraman da babban. Aya ɗayan nan mu ɗan yi gaba? Ta, bari mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. In muka zo gobe aya dai ɗayan nan. Ai, ko? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Ko? Jayyid. Insha Allah ta'ala muka zo sai mu tashi alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum. Allah ya sa mu wani lafiya.
Wa alaikum assalam. Tun da ya dogara ga Allah, a bashi haka insha Allah. Dama akwai babi guda wanda ke cewa kaza kaza summa kaza. Misali, ina neman agajin Allah sannan kuma ina neman agajin wani, wannan ya halatta insha Allah. Na'am. To yau za mu tashi shuhudul mala'ika ghazwat Badrin wal qital ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi. To zuwan mala'iku filin daga na yaƙin Badar tare da yaƙi da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da yaƙin manzon Allah tare da sauran sahabbansa. Qala Allah ta'ala, Allah yake faɗa cewa iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina. Iz tastaghisuna rabbakum, matuƙar wasu malamai suka ce a lokacin da, almuhim, matuƙar za ku nemi agajin Ubangijinku, to fastajaba lakum, Allah zai amsa muku. Me zai amsa mana da shi? Anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina, cewa zan tallafa in agaza muku da mala'iku 1000 murdifina, jama'a jama'a, gungu gungu, wasu group a bayan group, group bayan group. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra, wannan fa Allah bai sanya shi ba face albishir. Walitatma inna bihi qulubukum, kuma dan zukatanku su samu nutsuwa, kuma ku sani wa man nasru, wallahi babu wata nasara illa min indillahi, sai daga Allah tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, lallai shi Allah azizun, mabuwayi ne, hakimun, mai hikima. Allah madaukakin sarki ya sake cewa idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati, to na lokacin da Allah yake yi wa mala'ikunsa wahayi, anni ma'akum, cewa ina tare da ku, fasabbitul ladhina amanu. Saboda haka fasabbitul ladhina amanu, a ƙarfafa zukatan waɗanda suka yi imani su tabbata a nan filin daga, kar su sare. Sa'ulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba, zan jefa tsoro da fargaba a cikin zukatan waɗanda suka kafurta. Fadribu fawqa al'anaqi, ku bugi wuyoyin, ku bugi wannan, ko ku bugi saman wannan wuyoyin, wato ku kashe su. Wadribu minhum kull banan. Allah madaukakin sarki ya ce zalika bi annahum shaqqullaha wa rasulahu. Akhraj al-Muslim rahimahullahu tabaraka wa ta'ala an Ibn Abbas radiyallahu anhu anhuma qala bainama rajulun min al-muslimin yawma idhin. Ku ji tabbacin cewa mala'iku sun sauka, ga labari daga bayin Allah da ba manzon Allah ba. Imam Muslim ya rawaito hadisi cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa bainama rajulun minal muslimina yawma izin, ya ce lokacin da wani musulmi daga a ranar yaƙin Badar ya shtaddu fi isri rajulun minal mushrikina, yana bin ɗaya daga cikin mutane wanda suke mushrikai, yana ta bin shi da gudu, shine yashtaddu fi isri ay yusri'u khalfahu liyaqtulahu, yana bin shi da gudu don ya kashe shi ko ya kama shi. An gane? Amamahu, yana bin sa gaba gare sa. Isami a darbatan bis sauti fawqahu, yana cikin bin sa bai kashe shi ba, kawai sai ya ji ƙara, ya ji duka kamar duka da bulala. Yace ya ji kawai kan ga wannan mutumi. Wa sautal faris ya ƙulu, ya ce sai na ji sauti na mahayi yana cewa aqdum haizum, aqdum haizum, wato yi gudu, yi gudu ya ke wannan doki. Wannan yana da cikin dawakai ko kuma abin hawa na mala'iku. Muje muje muje. Fa nazara ilal mushriki, ya ce sai na juya na kalli wannan mushrikin da nake bin sa, amamahu, wadda ke gaba gare ni ko, fa kharra mustalqiyan, sai gashi ya faɗi a wajen, wato ya faɗi ta bayansa. Mustalqiyan shi da ya faɗi ya kife ta baya. Fa nazara ilaihi fa iza qad khutima anfuhu, ya ce sai na kalle sai na ga ai an riga an ma zare ran, an riga an zare ran, an fasa hancin, shine misali an zare mishi rai. Wa shukka wajhuhu, an fasa mishi fiska, ka darbati sauti, kaman dai dukan bulala. Fakhdarra dhalika ajma', fakhdarra dhalika ajma'. Faja'a al-ansari fa haddatha bidhalika rasulullah. Yace gaba ɗaya sai suka yi kore, abun nufi sai riga shi ya bushe.
Gaba ɗaya. Fadhalika, da hancin da fiskan gaba ɗaya sai na ga ya canza, ya riga ya tafi. Sai na zo, faja al-ansari, sai wannan mutumin garin Madina ya zo, fa haddasa bi zalika Rasulullah, sai ba manzon sallama labari. Sai Annabi sallama ya ce sadaqta, ya ce kayi gaskiya. Zalika min madadi sama'i thalitha, wannan yana daga cikin tallafin da Allah ya bamu na mala'iku daga can sama ta uku. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala min hadisin tawilin, yana daga cikin Musnad na al-Imam Ahmad, Allah ya kara masa yadda, Allah ya rahamshe sa, hadisin nan mai tsayi. Wa fihi faja'a rajulun min al-ansari bil Abbas ibn Abd al-Muttalib asiran, fa qala al-Abbas ya Rasulullah, inna hadha wallahi ma asarani, laqad asarani rajulun ahjla. Yace Abdullahi dan Abbas, ka san Abdullahi dan Abbas shi ma an rako shi a wannan rana. Yace kawai muna cikin tafiya da wani mutumin Madina, yace sai ga Al-Abbas bin Abdul Muttalib an zo da shi a matsayin wanda aka kama. Aka zo da shi, wani mutumin Madina ne kawo Abdullahi dan Abbas fa, ya kawo shi, ya taso kan shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace ya Rasulullahi, sai ya ce ya manzon Allah, shi Abdullahi dan Abbas kenan, a shi Al-Abbas kenan, afwan, Abbas bin Abdul Muttalib, baban Abdullahi ko. Sai yake cewa ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna hadha wallahi ma asarani, wallahi wannan ba shi ya kama ni ba, laqad asarani rajulun ajlah, yace wani mutumi ne mai goshi ya kama ni, wani mutumi mai goshi. A yaren Larabci akwai sunan da ake siffanta mutane da shi. Misali, yawanci an zo bayanin kyawu, ai ana siffanta shi da mace. To kar kuma in faɗa ka je ka ɗauka ka faɗa wa budurwanka, wannan na masu mata ne. Idan mace ta zamto mai kyau, amma sai ka kula da kyau ka gane kyanta, daƙiƙatul mahasin kenan, to ana kiranta da suna almamkura, almamkura, silent beauty. Wadda kuma ka ganta idonta fararen farare fes, baƙaƙen baƙaƙe wuluk. Ka san ko a aljanna da aka zo siffan ta matan aljanna, hurun ain ne, idon ne. Saboda haka aljamalu fil aini, wani kyau in ka ji an ce jamil, to daga ido ne. Amma to wannan matan ana kiranta da suna alkharida. Sannan mai kyakkyawan baki, ba wangalization ba, ita wannan ana kiranta da suna arrashufu, arrashufu. Sannan kuma mai gashi, mace mai gashi a yaren Larabci ana kiranta da suna alfar'a, far'a. Sannan mace mai yawan dariya, bashbasha da huka, ana kiranta da Larabci da suna ashamu'. Sannan mace mai so abin so, masoyiya mai so, ana kiranta da suna al'arub. Mace mai kyakkyawan fiska ana kiranta da suna albahka, wasu albahka, wasu ka ce a albahkana. To ana kiran mace mai kullum ta zo kusa da kai da ka ji tana kamshi, kaga wannan nace muku na masu mata ne, ana kiranta da suna albahnana. Ya bahnanati, yawwa, bahnana, ba banana ba, bahnana. Mace doguwa ana kiranta da suna almamshuqa. Mace wadda komai da komai ya maka a jikinta ana kiranta da suna muhaffafa. Muhaffafatun bayda'u ghairu mufadatin tara'ibuha mas'ulatin kassa janjali. To biratu khidrin la yuramu khiba'uha tamattu lahu bi ghayr mujali. To wannan ajila, ajila mutum ne mai goshin shi ya dan fito. Sannan min ahsanin nasi wajhan, yana daga cikin mafiya kyau sura fiska cikin mutane. Ala farasin ablaqa ma urahu fil qaumi, yace ya zo ne akan wani doki. Ablaq shine mai fari da baki. Yace ma urahu fil qaumi, ban taba ganin sa a cikin mutane ba gaskiya, mutumin da ya kamo ni, inji Abbas, yace ban taba ganin shi ba. Fa qala al ansari, sai wannan mutumin Madina sai yace ana asartuhu ya Rasulullah, ni ne fa na kamo shi. Fa qala uskut, Annabi ya ce mishi tsit, faqad ayyadaka Allahu bi malakin karim, kai dai ka tiso shi gaba kana bin shi a baya, amma ka sani mala'ika ne mai karamci ya biyu ya kamo shi ya kawo shi. Sun sauko ba ko ba su sauko ba? Daga bakin wa? Annabi Muhammad. Wa fil arishi Alladhi nusiba li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a wannan waje da aka tanada wa Annabi sallama, aka mishi dan rumfa a filin yaƙi. Fi makanin mutil, a wani waje mutil bi ma'ana murtafi, wani waje mai dan tudu, Annabi yana kallon komai. Alal ma'arakati, a wajen yaƙi, khafaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khafaqatan. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai gashi fa yana kallon yaƙi, amma bacci yana ƙoƙarin sace mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To baccin nan da ke ƙoƙarin sace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun san darajatun nawm fil lughal arabiyya. Bacci, bacci, tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud, ko? To bacci yana da matakai daban-daban. Mun taɓa faɗa ne, mun taɓa faɗa a can baya asin, ko mun taɓa faɗa? Jayyid. To Annabi sallama sai gashi gyangyaɗi yana ɗaukan shi a wannan waje, wato na ainihin matan yasira, bacci ɗan ƙanƙani, sun manta ba, sai Annabi ya farka. Wa qala li Abi Bakar, sai ya ce sai na Abubakar, abshir ya Ababakar, ina maka albishir ya kai Abubakar, ataka nasrullah, nasaran Allah ta zo maka. Haza Jibrilu, ya ce ga mala'ika Jibrilu shi ma fa a wannan filin yaƙin. Ta oga kwata kwata kenan. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha fa. To yau ga mala'ika Jibrilu a dandamalin ƙasa a filin yaƙin Badar. In muka je insha Allah ta'ala, yadda na muku kwatance, mu yi ƙoƙari mu je inda mala'ikun nan suka zo. Eh, iya abin alfahari, mala'ika so nawa ya zo ɗakin na Aisha? So ba iyaka. Gashi nan muta'ajjirun bi amama, yana ɗaure da rawani, akhizun bi inani farasihi yaquduhu, yana riƙe da linzamin dokinsa yana tuƙa wannan doki. Ala sanayahu naqa, ya ce ƙura ta lulluɓe shi ma ba a ganin shi, ai algubar. Ataka nasrullahi wa nasrullahi wa menene wa uddatuhu, nasarar Allah da kayan aiki na Allah subhanahu wataala sun sauka maka. Shikenan kaga ya rawaito cewa Annabi sallama yana kan wannan abin, yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a. Wa huwa hadathun azimun, wannan al'amari ne mai girma da ya faru. Wa nasrun mubinun, kuma nasara ce bayyananniya. Wa ta'yidun min Allah tabaraka wa ta'ala, kuma taimako ne daga Allah mai girma da ɗaukaka, da rasulihi, ga manzansa, wal mu'minina, da mu'minai. Wa wa'aduhu, kuma alƙawarin Allah ne, wa huwa la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Saboda haka ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi hadhihi al-ghazwa, gabanin nan, daga nan Malam Saddam, faɗa min wa aka fara kashewa a filin yaƙin? Zai buɗe littafi. Akwai wani wanda aka kashe shi a wajen shan ruwa, wajen ya zo ya yi ce ya ce sai ya sha ruwan musulmai. An fara faɗa maka ƙarsa. Ta sai Monday. Ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi hadhihi al-ghazwa. To amma qubayl al-ma'araka, tare da Annabi sallama a wannan yaƙi, an zo fage na Annabi kuma a wannan yaƙi. Ba mun ji saukan mala'iku ba, nasara akan nasara kenan, nurun ala nur. Amma qubayl al-ma'araka, amma gabanin dab da a fara wannan gumurzu, fa kana mustashiran, Annabi ya kasance mai ba da shawari, kai yi can, je ka can, li ashabihi mustatli'an ara'ahum, yana neman kuma shawarin sahabbansa, yana leƙen ra'ayinsu, yana jin kai ya kake ciki, kai ya kake gani. Mutma'innan lahum, yana kuma kwantar musu da hankali. Wa mubashiran bi nasrillahi, yana kuma ba su mis albishir da cewa nasarar Allah tana nan zuwa. Muzakkiran lahum bil haqqi alladhi hum alaihi, yana tuna musu da wannan gaskiya da suke kai na addinin musulunci. Wal batil alladhi alaihi a'da'uhum, kuma ƙarya wato da abokan gabansu suke kai. Wathiqan a'zama thiqatin bi nasri rabbih wa wa'dihi alladhi la yatakhallafu, hatta innahu yaqulu lahum, yana mai yarda, cikakkiyar yarda da cewa nasarar Allah tabaraka wa ta'ala da kuma alƙawarinsa, kuma Allah madaukakin sarki baya taɓa saba alƙawari. Gobe Allah baya saba alƙawari. Hatta innahu yaqulu lahum, har ma ya kai ga Annabi yana ce musu, siru wa abshiru, ku je ku yi yaƙin nan, kuma ina muku albishir. Wallahi, ya ce musu, ya rantse da Allah, laka anni anzuru ila masari'il qaum, ya ce wallahi ni kan ma kamar ina ganin makwantan mutane wajen da a kashe su, inda da a kashe su kwanta a wajen. Kama fi sahih al-Imam Muslim, kamar yadda zo a cikin sahih na al-Imam Muslim rahimahullahu, an Anas fihi, Hadisin Anas, Allah ya kara masa yadda, daga cikin abin da ya zo a cikin hadisin, haza masra'u fulan, annabi ya kalli waje ya ce kun ga nan daidai nan shine makwancin wane, ya faɗi sunan shi. Haza masra'u fulan, daidai nan shine makwancin wane. Wa yada'u yadahu alal ardi, sai ya buga hannunsa akan ƙasa, hahuna wa hahuna, yana nuna nan da can. Qala fama mata ahaduhum an mawdi'i yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya karkace daga inda annabi ya nuna cewa nan zai kwanta. Ya ko gaji annabi Muhammad. Amma lailatun lailatu badrin, amma da daddare a ranar yaƙin Badar, fa ya laha min lailatin, kai wannan wata irin dare ce. Yantazirul muslimuna sabahaha, musulmai suna jiran gari ya waye, liqa'a a'da'illahi ta'ala, suna jiran a gamu da abokan gaban Allah, a ce ga wane abokin gabanka, ga ƙarfi, ga mala'iku, ga kayan yaƙi, ya kake tsammani? A ce wane yau ido da ido, ka ji an ce maka wane kafiri ƙato ya faɗi ya mutu, ai akwai daɗi. Amma ya musulunta ya fi mana daɗi. To in ya ƙi musuluntan kuma ya tafi kawai. Akwai wani bawan Allah a ƙasa mai tsarki Najeriya, da dunnan da mu ji Allah ya ɗauke shi, duk farin ciki da mu yi. Allah ya sa mu cika da imani. Allazi kadzabuhu ko wa akhrajuhu, abokan gaban nan da suka ƙaryata sa kuma suka fitar da shi, wa azauhu, suka cutar da shi, wa azau man aslama ma'ahu min almu'minina, suka cutar da wadda suka musulunta tare da shi daga cikin mu'minai. Laqad bata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tilka laylata, annabi sallama ya kwana a wannan dare al'azima mai girma, fi salatin, yana mai sallah, bai sakankance ba. In ka ji an ce ka samu kaza ko za ka samu kaza, ka dage. Ni ko albishir na kujerar Makka kamar wallahi ina dinga sallah ina addu'a kenan har sai na ganni a Makka. Kar ka yadda dan ka ji an ce zan zo ka sakankance za a zo, ka yi ta addu'a in dai abu alkhairi ne. Wa tawajjuhin, yana mai fuskanta ila Allah ta'ala, waltija, yana karkata, yana kai gaba ɗaya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Akhraj al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala bi sanadin sahihin an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala laqad ra'aytuna yawma Badr, ya ce na gan mu, ni sai na Ali ya ce na gan mu a ranar yaƙin Badar, wa ma fina illa na'imun, kowa cikin mu yayi bacci, ana gobe yaki kenan, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ne kawai bai yi bacci ba, ta shajaratin, ƙarƙashin wata bishiya, yusalli, yana sallah, wa yabki, yana kuka, hatta asba, har gari ya waye. Wa yaqulu radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali ya ci gaba da cewa thumma innahu asabana min Allah tashshun min matarin, sai gashi kuma wani yayyafi na ruwa ya bijiro mana. Tash, yayyafi na ruwa ya bijiro mana ko? Tayyib, at-tashu shine yayyafi, ana kiran shi da suna ar-razaz. Sai daga shi kuma sai dan ruwa in ya dan fara karuwa sai a ce mishi alwadaq, fatar alwadaq ko? Daga nan sai addima, ruwan da ba da yawa ba amma da auna ana yi. Sai alhatal, ruwan ga yana da dan zafi zafi da iska. Sai alghais, shi kuma ruwa ne irin wanda aka yi shekaran jiya, alghais. Sai kuma alwabilu, wannan kuma ya kai matakin ambaliya, alwabil. To wannan atash tashu min matsarin, sai yayyafi na ruwan sama ya fara sauka. Fan talaqna ta shajara wal khajaf, sai muka tashi muka gudu zuwa ƙarƙashin bishiyoyi da kuma irin abin da ake yi don kare kai, suka lulluɓu, kowa ya kare kansa da wannan abun. In an jefo maka kibiya, abin da zaka tare kibiya, na san kuna gani a wajen mayaka wannan abun. Nastazillu tahtaha min al-matari, muna neman, wato muna shiga ƙarƙashin ta saboda ruwa. Yana addu'a yana kiran ubangijinsa, wa yaqulu, yana cewa Allahumma in tuhlik hadhihi al-fi'a la ya Allah, ga sunan yamu yamu masu jarumtan kenan, in ka gama da su kuma ka sa aka kashe su, da Allah kuma waye da ya bauta maka? Ya'ni al-muslimin, yana nufin musulmai. Falamma tala al-fajr nada, inda gari ya waye, alfijir ya keto, annabi suka nada as-salatu ibadallah, sai annabi ya ce to as-salatu ibadallah, a zo ayi sallah ya ku bayin Allah. Ka duba ana filin dagawa ba a bar sallah ba, to ba abin da zai hana ka sallah. Fa ja'a an-nasu min tahti shajari wal khajab, sai mutane suka fito daga ƙarƙashin bishiyoyi da kuma wannan abin da suka rigar kuwa da shi. Fa salla bina rasulullahi, annabi ya mana sallah. Wa harrada alal qital, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. To annabi ya kwadaitar da mu Menene gwaggwaban dama da zamu samu yayin da muka fita wannan yaƙi? Wa akhraj al-Imam Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi rahimahullahu ta'ala fi sahihi, a cikin sahihinsa, sahih al-Imam Muslim, an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda, ya kala yake cewa lamma kana yawm Badar, yayin da aka ce ga ranar yaƙin Badar ya zo, nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-mushrikin hum alfun. Annabi ya daga ido ya kalli mushrikai mutum 1000, wa ashabuhu 319 rajulan, da kuma sahabbansa wadda suke 319, 300 ne da goma sha wani abu, ba su kai 20 ba. Wastaqbala nabiyullahi qibla, sai kawai annabi da ya kalle su ya ga fata mistiri ne, sai ya juya ya kalli alƙibla, summa madda yadahu yadaihi, sai ya ɗaga hannayensa. Kun gane sunna? Ya ɗaga hannayensa fiskantan alƙibla, ɗaga hannayensa, fa ja'ala yahtifu bi rabbih, sai ya zamto yana kuru, yana mene, kirari wa ubangijinsa, yana kiran Allah, yana ya Rab, ya Rab da ƙarfi. Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allah cika min alƙawarin da ka min. Allahumma ati ma wa'adtani, Allah cika min alƙawarin da ka min, ka cika min ka bani. Allahumma in tuhlik hadhihi al'isaba, ya Allah in ka kashe wannan dandazon jama'a min ahli al-islami, daga musulmai, la tu'badu fil ardi, to waye dai bauta maka? Ba mai bautan ka bayan ƙasa. Su ne za su yi dakon musulunci su kawo waɗanda suke yan baya. Fa ma zala yahtifu bi rabbihi maddan yadaihi, bai gushe ba yana kirari, yana neman agajin Allahnsa, yana mai ɗaga hannunsa zuwa sama, mustaqbilan alqiblata, yana fuskantar alqibla, hatta saqata rida'uhu amman kibaihi, har kafadansa, wato mayafinsa ya faɗi daga kafadansa. Fatahu Abubakar, sai na Abubakar ya zo, wa fa akhadha rida'ahu fa alqahu ala mankibaihi, ya daukai wannan mayafin ya daura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kafadansa. Summa iltazamahu, sai ya zauna kusa da shi, min wara'ihi, a bayansa. Wa qala ya nabiyallahi, ya fara ya manzon Allah, ya kai annabin Allah, kafaka munashatuka rabbaka, ya ce wannan kira Allah da kake yi, fa innahu sayunjizu laka wa'adaka, ko sayunjizu laka ma wa'adaka, wallahi sai Allah zai cika maka abin da ya maka alƙawari. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya sauke, iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Iz yasa malamai suka ce to ku tuna lokacin da, a'a ba haka ba, suka ce in dai ai in tastaghisuna, in dai za ku nemi agajin Allah, in dai Allah da ka nemi agajinsa, ba muna ba ku labarin Fir'auna da Annabi Musa ba? To wallahi in dai za ku nemi agajin Allah, Allah zai amsa muku. Wa fi sahih al-Imam al-Bukhari, ya zo a cikin sahih na al-Imam al-Bukhari, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Badar, a ranar Badar annabi sallallahu alaihi yana cewa Allahumma anshiduka ahdaka wa wa'adaka, Allahumma in shi'ta lam tu'bad. Ya Allah, ina neman agajinka akan alƙawarinka, ya Allah in ka ga dama fa ba mai bautanka daga yau. Fa akhadha Abubakar biyadihi, sai na Abubakar ya kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fa qala hasbuka, ya ishe ka. Fa kharaja huwa yaqulu, sai ga Annabi ya fito yana cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, wallahi yau sai an kora, sai an yi nasara, an yi galaba gaba ɗaya kan wannan dandazon mutum 1000 ɗin, sai an kore su kuma sai sun juya da baya suna gudu. Inna du'a, abinda za ku ɗauka lallai addu'a, waliltija'u ila Allah, da kuma komawa zuwa ga Allah, silahun azimun, wallahi makami ne mai girma. Ka ji tsoron mai tsoron Allah, ka ji tsoron mai tsoron Allah, ba faɗa ba da malam ba da ran, ka ji tsoron mai tsoron Allah. In dai kana jin tsoron mai tsoron Allah, to kai ma ka kuɓuta. In ba haka ba, in yaje ya fara gama ka da Allah, wallahi na faɗa muku akwai wani bawan Allah kawai in ka mishi laifi kawai dai je zauna ne ya ɗauki carbinsa yana ya hayu ya qayyum, Allah ya isa, ya hayu ya qayyum Allah. Akwai matsala wannan, in ka cuce shi ya kake tsammani? Inna Allah laqawiyyun aziz. Inna du'a wal iltija ila Allah silahun azimun la yastaghni anhu muslimun fi kulli halin. Kowane lokaci musulmi baya wadatuwa daga addu'a. Wa fi misli hadhihi al mawaqif, a irin wannan matsaya kuma wannan waje, ashaddu ma takunu al hajatu ilayhi, wallahi abinda muka fi buƙata shine addu'a. To mu muna cikin irin wannan yanayin, muna ciki. Akwai yaƙi da makami, akwai yaƙi da makami da zuciya da kuma gangan jiki. To su kariya ga gangan jikinsu ake nema. In suka aka Allah ya kare su, za a samu kariya na addinin musulunci. Ta wallahu ta'ala la yukhlifu wa'dahu, Allah kuma wallahi baya saba alƙawarinsa.
Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah sai ya taimaki wanda ya taimake shi. In zan yi gaskiya, ka yi gaskiya, ta yi gaskiya, su yi gaskiya, mu yi gaskiya. Ma fa'idatu shurta, na wani amfanin police? Ai sai dai su shiga ofis su yi bacci su kwanta, sai dai su fito suna kai na yi gaskiya ko lamban mashin ɗina da akwai. Na labarin wani barota na yi satan hanya ban yi ba. Idan su zo su sha bacci, in wata yi su ma sun samu aiki, a ɗauki albashi a basu. Wallahi kawai mu ji tsoron Allah mu gyara komai. To in ka taimaki Allah da addinin Allah, inna Allah, Allah zai taimake ka. Inna Allah laqawiyyun aziz. Wa hadha yad'u al-muslimina ila an yu'ahhilu anfusahum li nasrillahi ta'ala. Wannan yana kiran musulmai da su koma, kowa ya koma ya taimaki addinin Allah. Bil istiqamati ala dini, hanyar tabbatuwa kan wannan addini, li yakunu min ansarihi, dan su zamto cikin masu taimakon addinin nan. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In dai kuka taimaki addinin Allah kuma kuka taimaki, wato shi ma Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da ku akan digadigan ku. Amma yawmun wa amma yawmun daratil ma'arakatu, amma lokacin da a ranan da wannan yaƙi ta fara gwabzawa, faqad kana alaihi salatu wassalam, to annabi ya kasance aqrabuhum ila al mushrikina, yana ya fi su kusanci da mushrikai, gashi ga mushrikan. Kama akhraj al Imam Ahmad, kamar yadda al Imam Ahmad ya rawaito rahimahullahu ta'ala bi sanadin sahih an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala laqad ra'aytuna yawma Badrin wa nahnu naluzu bi rasulillahi sallama. Yace na gan mu a ranar yaƙin Badar mun kasance muna neman mafaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa aqrabuna lil aduwi, shi kuma yafi kusanci da mu akan, yafi kusanci da abokan gaban mu akan mu. Kana min ashaddin nasi basan, annabi yana da tsananin zafi in ya shiga filin daga. Fi riwayatin ma kana aw lam yakun ahadun aqrabu ila al mushrikin minhu, babu wanda yafi kusanci da mushrikai saboda sama da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roƙon mu ga Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan shine sati na nawa annabiyur rahmati? Na uku ko? Ta. In Allah ya kai mu muka cika sati na huɗu, saboda mu tsara yadda abin yake tafiya. Wani an Allah ya kaddara baya da rabo a irin wannan karatun, shi sai an shiga wani karatun tukunna zai ce to an zo namu. Kuma sunan karatu karatu, duk karatu suna taimakawa junansu. Saboda haka in Allah ya kai mu muka kammala wata guda, sai mu shiga karatun al'arabiyya. Na.
Malam, Wahshiyu ɗin nan shi da maza sallallahu alaihi wasallam yake tafi.
Eh.
Ba san da fuska. Ya kasance ya koma kafirci kenan ko kuma?
A'a, ina. Ai mu'minan ma masu tsananin nadama. Wa shi ai insha Allah ta'ala dan aljanna ne. Insha Allah. In Allah ya dawo shi yana aljanna. Illa iyaka wanda yayi aiki mummuna kafin ya bar addinin musulunci. Kafin yana lokacin yana kafiri sai ya shigo kafirci. To yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. To shi tun ya shigo musulunci, to Allah yana canza musu mummunan ya koma kyakkyawa. Sannan kuma shi ai shi ya kashe Musailamatul Kazzab. Shi ya kashe, kaga a babi na fansa yayi fansa. Ga wani ya addabi musulunci ya zo ya kashe shi, ai yayi babban aiki. To almuhim amruhu ila Allah, al'amarin sai yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Wahshi sahabi ne, in ka kira shi sai ka ce radiyallahu anhu. Ya kaga musulunci? Ni na faɗa kawai iya musulunci ne Allah dai ɗauke wa mutum baba ko ya ɗauke mishi mama kuma ya zo ya ce alhamdulillahi a wajen sallan gawa. Kabbaran farko ka ce Allahu akbar. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum.